Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ja ɗamarar kawo ƙarshen ta'addanci. PDP, babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, na zawarcin tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan. An bayyana damuwa kan yadda kafafen yaɗa labarai ke barazanar gurɓata a harshen Hausa. A ƙasashen ƙetare, Yahudawa sun soki ƙudurin Firayim Minista Netanyahu na son mamaye Gaza. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin magance rikicin daba da ƙwacen waya ta hanyar samarwa da matasa ayyukan yi a ƙananan hukumomi 44 na jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne yayin da yake miƙa takardun aiki ga matasa maza da mata fiye da 1,000 a ɓangaren aikin gona. Gwamnan ya ce gwamnatin sa ta ɗauki wannan mataki ne domin rage yawan marasa aikin yi a faɗin jihar. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban rahoton.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a wannan rana ce dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da ɗaukan ma'aikata a ɓangaren noma da kiwo waɗanda suka kai akalla 1,038, wanda kuma aka kaddamar da basu wannan takarda ta ɗaukan aiki, wanda a wannan rana ne da ya buƙaci waɗannan matasa da su dage da kuma jajircewa wajen gudanar da wannan aiki. Ga dai jawabin gwamna a wannan rana.
A yau, kamar yadda kuka ji masu jawabi sun yi jawabai, rana ce ta farin ciki, rana ce ta gode wa Allah da ƙara gode masa, rana ce a bar alfahari ga wannan gwamnati da ku kanku da iyalanku da iyayenku da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Domin a yau na ƙaddamar da fara raba takardu na ɗaukan aiki na dindindin gare ku. A yau cikin ikon Allah za mu ba ku matasa mazanku da mata kuku 1,038 bisa haɗin gwiwar hukumar ɗaukan ma'aikata ta jiha. Muna da ƙwararrun matasa kan harkokin kasuwancin dangogin noma wanda za mu ɗauki guda 200. Akwai malaman gona a cikin ku guda 500. Akwai malaman dabbobi guda 200. Akwai akawu daban-daban guda 88. Akwai kuma masu ƙididdiga su ma guda 500. Wannan jilla shine 1,038.
To wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan takardar aiki da aka basu sun bayyana farin cikin su da kuma jin daɗin su dangane da wannan gagarumin ƙoƙari da suke ganin gwamnan yayi.
Gaskiya ina farin ciki sosai yanda baka tunani.
Sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shi ana ganin dai ɗaukar waɗannan ma'aikatan tamkar wani ɗan bani na rage yawaitar faɗan daba da ƙwacen wayoyi da ake gani a jihar Kano, wanda yake zama abin da ake ciwa al'ummar jihar tuwo a ƙwarya. Haka zalika kuma gwamnan ya yi alkawarin ƙara ɗaukan wasu ma'aikata waɗanda suka kai yawan kusan 5,000 a faɗin jihar daga bangarori daban-daban domin ƙara rage yawaitar marasa ayyukan yi a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A kwanakin nan ne gwamnatin jihar Kano ta bayyana shirinta na mayar da gidan gyaran hali na Kurmawa wanda ya shekara sama da 100 zuwa gidan tarihi. Kano dai tana da gidajen yari guda 10. Don jin ƙarin bayani ga abokiyar aiki Zubaida Abubakar Ahmad.
Biyu daga cikin gidajen kurkuku suna cikin birni, Kurmawa da Goron Dutse, yayin da sauran kuma suke ƙananan hukumomin Wudil, Kiru, Rano, Sumaila, Bichi, Tudun Wada, Gwarzo da kuma Dawakin Tofa. Duba da wannan batu, Muhasa Rediyo da Talabijin ta ji ta bakin al'umman yankin akan me ya fi dacewa a yi a gidan yarin Kurmawa bayan gidan tarihi da gwamnatin jihar Kano ta ce za ta mayar.
Alhamdulillah, wannan ƙudiri na mai da gidan tarbiyya da gyaran hali Janguza abu ne wanda yake yana da kyau, duba da cewa da asali shi wannan gida yana ainihin waje da yake babu cikowa na jama'a wayanda suke cikin gidan, amma yanzu an samu yawan mutanen da sun fi kusan ƙarfin gidan, wanda mai da su can ɗin zai ba su suma dama su samu walwala, kuma zai ƙara kawo wannan yankin shi ma samun sauƙi na ainihin abubuwan da suke faruwa a gidan idan ya taso.
To alhamdulillah, gaskiya wannan mu da muke nan ɓangaren ba ƙaramin farin ciki ne daga gare mu ba. Saboda akwai abubuwa na ƙarya da suka faru a baya wanda hakan ya ɗan sa mu cikin razani, musamman cikin gidan nan. Akwai ɗan tashin tashin da aka yi ɓangaren irin ɗan rigingimu. Duk sanda aka ce wata rigima ta ɓalle, za a ɗauko wasu mutane daga wani guri a kawo su nan cikin prison. Mu da iyayenmu wallahi sai dai a ce mu shiga cikin gidaje mu kulle kawukanmu, ba wanda ya isa ya fito. Haka sai har sun gama abin da za su. Haka harka ta siyasa aka ba mu da kwanciyar hankali. Hawan sallah idan aka yi haka, iyayenmu, kakanninmu da tsofaffi dai ga su nan za a yi ta jefa tear gas. Mu dai gaskiya ba mu da kwanciyar hankali zaman ta a nan kusa da muna goyon baya a ɗauke ta a ce an kai ta can ɗin, gaskiya alhamdulillah.
Mu kuma a wajen mu abin da ya zama mana ƙalubale dangane da yadda muka saba da ma'aikatan. Baya ga haka kuma akwai security, akwai mu'amala mai kyau wadda muka zauna da su muka kuma fahimci juna. Wannan abu yana ɗan damun mu a rai, amma hakan abu ne mai kyau, domin nan idan ka duba gidan gyaran hali akwai abubuwa da matsaloli da suke faruwa, misali cunkoso, irin bayan cunkoso irin mutanen da za ka gani waɗanda ba su cancanta ba, za ka ga misali ana cewa yau an kawo kuma na gida ma sai mu ji babu daɗi. Wannan abu yana ɓata mana rai, ba ma jin daɗi. Amma mu'amala wajen ma'aikata da waye akwai kyakkyawar fahimta tsakanin mu da su. Amma ni bana jin daɗin tashin su, gwanda a bar waƴansu daga nan, waƴansu kuma su koma can.
Mun kuma so mu ji ta bakin Hajiya Aishatu Saji Rano, kwamishiniyar ma'aikatar al'adu da yawon buɗe ido, dangane da wannan batu, amma ta ce ba ta da lokaci na yin magana. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ta'addar shan miyagun ƙwayoyi da wasu matasa ke yi a bayan gari kamar yadda aka fi sani a baya, a yanzu haka ya dawo cikin unguwanni ba tare da jin kunya ko tsoron kowa ba a sassan jihar Kano da ke Najeriya. Wasu na alakanta hakan da sakacin wasu iyaye da kuma al'ummar unguwannin, wanda hakan yake ƙara haifar da taɓarɓarewar tarbiyyar matasa. Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya bibiyi wannan lamari kan dalilin da ya haddasa hakan a cikin zamantakewar al'umma. Wakilinmu Mujahid Wada Musa ya ji ta bakin mai unguwar Ƙofar Nasarawa Alhaji Muhammad Yunusa da takwaransa na Sheshe Alhaji Yahaya Sharubutu a yankin birnin Kano.
A fahimta ta abubuwa ne da yawa, domin shaye-shayen nan illa ce ba ƙarama ba. A farkon abin da yake uwar dukkanin wani zunubi shine maye, shaye-shaye. Idan mutum yi shaye-shaye ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Shi ya sa kashe-kashe da zub da jini suka yi yawa. A fahimta ta wannan ya samo asali na farko iyaye suna da laifi, shuwagabanni suna da laifi. Abin da ya sa na ce iyaye suna da laifi, irin yadda iyaye suka nuna wa 'ya'ya soyayya a baya, yanzu ba irin ta ce soyayya a gurin iyayen yanzu ba. Sai dai abin da yaro yake so a ƙarfafe shi a kansa, ƙarshe iyaye su zama ba su isa su hana ba, ba su isa su sa ba, sai dai wasu a can gefe. Saboda haka iyaye suna da gudunmawa a cikin wannan. Sannan shuwagabanni suna da gudunmawa ta sigar rashin tabbatar da doka. Kuma aksarin unguwanni abubuwan da suke faruwa, masu yin shaye-shayen nan da yawansu ba ainihin 'yan unguwar ba ne. Idan ka sami 'yan unguwar 10, za ka samu waɗanda ba 'yan unguwar ba 30. Saboda haka sakacin mutanen unguwa su ma ya taimaka, wanda wajibi ne mutane su haɗa kansu, amma sai su ga in 'ya'yansu ba sa yi ba abin da ya dame su. Sai a ringa surutu, ɗan wane ya shiga shaye-shaye, ɗan wane ya shiga sace-sace. To da sannu kuma za su koya wa 'ya'yanku. 'Ya'yanku suna gani suna sha'awa.
Abin da ya sa da ba sa fita, yanzu kawo musu ake har gida wannan kayan shaye-shaye. In an kawo musu, zuwa ake a babur ko a mota a ba matasa su naɗa wani wakilinsu mai siyan musu. Babu kunya, sai da sassafe Ko da magariba a zo a tare hanya ana yin wannan shaye-shaye. Yaro ma baya jin kunya, ko budurwa ce ma ta zo ta ficewa kar ta ma ya neme ta ma ta ƙi, ba sa jin kunya. Kuma duk wannan abu da muke gani sakaci ne na iyaye. Don mai unguwa zai ce wane ka ga ɗanka ɗan uwanka wane ga abin nan da yake yi, sai ce eh na gani. To shi ko mai unguwa ka nuna ɗa ko uba ko ƙanin uba ɗa ya ƙi magana. Kai kuma mai unguwa za ka saboda nauyin da yake a kanka. Za ka ce ka hana tsayawa fa a nan don a shawo wannan. Baka yadda ba. Baka yadda ba. Da ranar da aka zo aka kama su suka zo suka tafi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku in Allah za mu ga sun dawo. Mu kuma mu fasa nuna su ba. Shaye-shayen nan ya yi mana yawa a cikin wannan yanki. A titi ma yanzu sha ake ma ba sai a lungu ba. A titi sha suke yi su haɗu rukunansu, masu kama su su ma sun gaji. Ni dai abin da nake ba da shawara, nake ba hukuma shawara. Doka majalisa za ta yi cewa duk wanda aka kama da shaye-shaye ko siyarwa ga hukuncin da za a yi masa. Saboda su ma kansu alƙalan suna ana zuwa su ce ba wani lamba da za a yi sai dai hanyar ladabtarwa. Alƙali sai ya ɗauki damarsa ya ɗau ladabtar wata ɗaya ko biyu ko har bulala. Alƙalai suna a gaban mu suna wa yara dan kar su yi amma ba sa ji. Ƙarshen yaron da aka kawo masa ya yi masa bulala fa ya ce in an kuma kawo ka, akwai alƙalin da ya ce in an kuma kawo ka yi sake ɗaure ka zan yi. Amma yaron nan bai ji ba.
Harshen Hausa na ɗaya daga cikin manyan harsunan Afirka da ke da al'ummomi da dama da ke amfani da shi a sassa daban-daban na duniya, musamman ma a ƙasashen nahiyar Afirka kamar Najeriya, Nijar, Chadi da Ghana. Harshen Hausa na taka muhimmiyar rawa a fannin sadarwa da siyasa da ilimi da yaɗa labarai. Sai dai kuma harshen na fuskantar barazana ta gurɓacewa musamman ta kafafen yaɗa labarai. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban rahoton.
Gurɓatar Hausa na nufin amfani da kalmomi ko jimloli ko salon da ba na Hausa ba a cikin harshen wanda ke jirkinta asalin lafazin harshen. Ana ganin yadda wasu gidajen rediyo da talabijin da dama suke amfani da gurɓatacciyar Hausa wajen gabatar da shirye-shiryensu ko labarai. Haka kuma a rubuce akan ga wasu kafafen sadarwar na rubuta wasu kalmomi ko jimloli ba daidai ba, wanda hakan ke rage fahimtar harshen da kuma haddasa ruɗani ga masu karatu. Kan wannan batu ne tsohon ɗan jarida kuma malami a sashen nazarin kimiyyar harsuna na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Isa Muhammad Inuwa ya mana ƙarin haske game da illolin hakan da kuma hanyoyin magance su.
Na farko za ka baƙanta wa masu wannan harshen. Duk mutumin da ya ji ka faɗi sunan babansa ko babarsa ko unguwarsu ko garinsu ko sunansa ba daidai ba, zai ji ba daɗi. Don haka nake kira gare kuma musamman masu yaɗa labarai, kada ki shiga ɗakin karanta labarai wata kalma ba ki san yadda za a faɗe ta ba. Kamar nan sharaɗa, sai ki je ki ce gashi kin karanta sharaɗan amma ba ki faɗi karin sautin daidai ba. Sai ka ji sun ce sharaɗa, sharaɗa. In baka san yadda za a faɗi kalma ba, ka tambayi editanka ko waɗansu kafin ka shiga ɗakin yaɗa labarai. Sharaɗa mu haka ake kira. To saboda haka kowane harshe in ka gurɓata shi, mai kishin harshen na farko zai ji ba daɗi. Babban haɗarin na biyu kuma shine duniya kuke magana da ita. Kuma mutane sun yi imani da kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo, talabijin, jarida. Gani aka yi komai aka faɗa daidai ne, saboda haka kuna faɗa abin ya fantsama, kowa zai kama ya rinƙa yi haka.
Sa kafafen yada labarai ke amfani da gurɓatacciyar Hausa? Wasu 'yan jarida nan Kano sun bayyana wasu dalilai.
To amma yanzu abin takaici, yara ƙanana ake ta yayewa a makarantu. Waccan makarantar an buɗe waccan, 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 ana ta buɗe makarantu amma ba sa koya musu amfani da yare. Sai dai a yi ta koya musu element of news wane ne, source of news wane ne, amma yadda za su yi amfani da yaren ba a koya musu. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, tasirin da social, wato kafar sada zumunta take takawa da ake cewa social media, wacce za ki ga yawanci matasa yanzu sun koma ga harkar TikTok. 'Yan mata raye-raye, samari raye-raye, su ma 'yan jaridan daga cikin al'umma suke, su ma duk suna yin irin wannan. Da wuya ki ga matashi yana aikin jarida ya ware littafin Hausa yana karantawa don ya koyi Hausa ko don ya koyi karin magana ko wani abu irin wannan.
To, abin da ke jawo gurɓatacciyar Hausa musamman a kafafen yaɗa labarai, duba da Na farko, dalili ɗaya shine idan aka duba aka ga yawanci abokan aiki, ta kansa zan fara, a yi haƙuri. Waɗanda ake ɗauka abokan aiki na farko, waɗanda ake ɗauka abokan aiki na farko, idan ka duba ka ga, sai ka ga kamar irin waɗanda Hausan ma wato bata dame su ba ne ba. Wasu za ka ga yawanci za ka ga irin suna amfani da ko gayu a cikin Hausarsu, suna sa wasu irin fassara, salo suke sawa ne ko wani abu za ka ji a fassarar tasu.
Gaskiya rashin mai da hankali akan ita kanta Hausar da kuma yadda za a koyi yadda ake magana da harshen Hausa.
Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta cafke mutane huɗu, ciki har da 'yan mata biyu, bisa zargin ƙulla garkuwa da kai na bogi domin karɓar naira miliyan 5 daga hannun mahaifinsu. Mai magana da yawun rundunar, SP Josephine Adeh, ta bayyana a Talatar nan cewa lamarin ya faru ne a Jukai, inda suka yi ƙaryar garkuwa da 'yar uwarsu yayin da mahaifinsu Mr. Innocent ya samu kiran neman fansa daga wasu mutane. Yanzu haka ana tsare da dukkanin mutanen huɗu a hannun 'yan sanda kuma suna amsa laifinsu. Rundunar ta ce za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya CP Ajo Adewale ya soki wannan mummunan hali na cin amanar iyaye, yana mai shawartar su da su kula da tarbiyya da yanayin rayuwar 'ya'yansu. To kuna tare ne da sashen labarai da lamuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai je ga ƙasashen ƙetare. Wakilan ƙasashe fiye da 170 ke taro a birnin Geneva, wanda ake ganin shine zagaye na ƙarshe na tattauna domin cimma yarjejeniyar takaita samar da robobi a duniya. Kusan 100 daga cikin ƙasashen na son takaita amfani da roba, to sai dai suna fuskantar turjiya daga ƙasashe masu arzikin mai irin su Saudiya da Rasha, wanda suke son a bi matakan sake sarrafa robobin maimakon takaitawa. Masu jagorantar tattaunawa na fargabar janyewar Amurka daga ayyukan kare muhalli kan iya kawo cikas ga ƙoƙarin amincewa da yarjejeniyar. Gwamnatin Rwanda ta ce ta amince ta karɓi bakin haure kusan 250 daga Amurka a ƙarƙashin yarjejeniyar da jami'an Rwanda suka amince za a ba bakin haure horo na aikin kula da lafiya da kuma tallafin masauki yayin da suka isa ƙasar. An bayar da rahoton cewa tuni Amurka ta aika da sunayen mutanen farko na mutane 10 domin tantancewa. Gwamnatin Trump na ci gaba da ƙarfafa aniyarta ta koran miliyoyin bakin haure da suka shiga Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Isra'ilawa sun soki ƙudurin Netanyahu na son mamaye Gaza. 'Yan uwan Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su a Gaza sun bayyana fushinsu kan rahotannin da ke cewa Prime Minister Benjamin Netanyahu na son sojoji su mamaye gaba ɗaya yankin har da wuraren waɗanda ke wato wuraren da ake tsare da su. Hukumar Falasɗina ma ta yi tur da rahoton. Rahotannin da aka samu zuwa safiyar wannan Talatar sun nuna cewa akalla Falasɗina 12 aka kashe a sabbin hare-haren da Isra'ila ta kai, har da mutane uku da suke jiran abinci kusa da Rafa a kudancin zirin Gaza. Ko a Litinin ɗin nan rahotanni sun bayyana kisan mutane da dama. Gwamnatin China ta ce za ta janye kuɗin makaranta na ɗaliban da ke ƙarshe a makarantun matakin renon yara da aka fi sani da naziri, a wani ɓangare na ƙara jawo hankalin iyaye a ƙasar su ƙara haihuwa. China dai tana fama da matsalar raguwar haihuwa, inda ƙwararru suke zargin cewa tsadar kuɗin kula da yara da na ilimi da kuma rashin samun ayyukan yi ya bayar da gudunmawa a matsalar rashin haihuwa a China. A makon da ya gabata ne gwamnati ta bullo da tsarin baiwa yara 'yan ƙasa da shekaru 3 tallafi. To a 'yan kwanakin nan Najeriya ta shaida wani gagarumin ci gaba daga ɓangaren mata a fagen wasanni, musamman ƙwallon ƙafa da ƙwallon kwando, wanda hakan ke nuna ƙwazon da mata ke da shi a fagen wasanni. Abokiyar aiki Hauwa Abubakar Sadiq na da ci gaban rahoton.
A makon da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya mai suna Super Falcons ta ciyo kofin na mata na Afirka a karo na 10 a wasan da aka buga a ƙasar Morocco, yayin da ita kuwa ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya ita ma ta ciyo kofin na Afirka ita ma a karo na bakwai. Abin tambaya a nan shine, me yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta maza da ƙwallon kwando ita ma ta maza ta kasa kafa irin wannan tarihi? Tambayar da muka zagaya gari kenan domin jin ra'ayoyin al'umma.
To, abin dai da zan ce, kin san yanzu mazan sun dawo mata, matan kuma sun dawo maza. Because of saboda yanzu su maza kawai neman kuɗi suka sa a gaba. Shi yasa ma gabaki ɗaya suka lalace da harkar ƙwallon nan. Ni a shawaran ma da zan ba da yanzu haka, inda za a samu a canja abin. Misali, a cire maza daga harkar ƙwallon gabaki ɗaya.
Gaskiya ni dai abin da zan fara faɗa a kai, kamar batun ƙwallon ƙafa da mata suka ɗau kofi wannan karan, aka ce maza su kuma sun yi ɗau lokaci mai tsawo sannan ba su ɗauka ba, sun kai shekara 17 aka ce kenan ba su ɗau wannan kofi ba. To, abin da nake gani, kamar mata suna da a rayuwa, duk mutumin da ya ce yana da burin zai yi abu kuma yana da confidence a kai, to gaskiya Allah na taimakon shi sosai sannan ya samu. To maza kawai gani suke cewa sun yi kawai sun samu abin nan.
To, abin da zan iya cewa a kai, gaskiya su mata sun fi mu zuciyar yi ne. Saboda duk abin da suka ɗauka da muhimmanci, to eh, sun riƙe shi da muhimmanci. To mu kuma maza gani muke ai abun nan mun fi ƙarfinsa, ai mun raina shi, ba zai ba mu wahala ba. Kuma dai Hausawa suna cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone ma ido.
Aminu Ibrahim Ismail masanin harkokin wasanni ne, ya yi mana ƙarin haske akan wannan batu.
To, dalilin da ya sa matan Najeriya suka fi mazan Najeriya ƙoƙari a national team shine, na ɗaya, su matan Najeriya suna yi ne da gaske kamar maza, kuma suna yi ne a madadin ƙasarsu. Sabida yau sati ɗaya da ya wuce, matanmu na African Cup of Nations Women, WAFCON, suka zo suka ci Morocco 3-1, 3-2, wanda Morocco ne ta fara cin su biyu ba ko ɗaya, suka zo suka rama, suka ƙara, har suka zo suka ci kofi. To, wannan kofin da matan Najeriya suka ci shine karo na 10 ne a cikin 13 da aka yi, sun ci 10. Su kuma basketball, jiya suka ci matan Najeriya a Pro Basket, wanda su ma na biyar suka ci. An yi so takwas, sun ci so biyar. Jiya shine cikon na biyar. Saboda haka ƙoƙarin matan Najeriya da kishinsu shi yake kawo suke kai ga nasara.
Masanin harkokin wasanni kenan Aminu Ibrahim Ismail. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta sha alwashin magance rikicin daba da kwacen waya ta hanyar samarwa da matasa ayyukan yi a ƙananan hukumomi 44 na jihar. Jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, na zawarcin tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan domin ya tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. An bayyana damuwa kan yadda kafafen yaɗa labarai ke barazanar gurɓata harshen Hausa, harshen da ya samu karɓuwa a duniya. A ƙasashen ƙetare mun kawo muku cewa Yahudawa sun soki ƙudurin Prime Minister Netanyahu na son mamaye Gaza. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.